Turan Gini, babi na 30. Bismillahirrahmanirrahim. Yadda mahaifinki ya yi min halacci, to ba zan zamo butulu ba a gare sa, ta hanyar cutar da 'yarsa. Insha Allahu in dai ina raye sai kin auri wanda ke kin ji ko? Ammu na mata maganganun ne don ta ji daɗi, amma sam ita ba sa mata daɗi. Sai ɗaga kai kawai take yi kamar ƙadangare a ruwan zafi. Sai da aka kira magarib, Ammu ta bar ɗakin, bayan ta gama kwantar ma Batul hankalinta. Jarud zai sake ta, ta auri wanda take so. Bata san ɗaga mata hankali ta yi ba. Da ƙyar Batul ta iya sallar magariba. Tana idarwa haka kawai ta tsinci kanta da son fitowa falon ta ga ko yana nan, sai ta ga bata gan shi ba. Daman ɗazu ta ji tashin motar, amma bata sha shi ba ne ya tafi. Ya tafi da gaske? Ta faɗi a fili. Ta fito wajen parking space ko za ta ga motarsa, amma babu baƙuwar mota a parking space ɗin. Hakan ya ba ta tabbacin ya tafi gida kenan. Ta dawo falon rai ba daɗi. Suka yi kicibis da Ammu. "Me kika je yi waje?" Ammu ta jefo mata tambayar. A tunaninta yau ma sito ɗin ƙasa ta je. Batul ta ce, "Ba komai, kawai na fita ne na sha iska kaɗan." Yanzu ta koyi ƙarya a kansa. Suka zauna a falon suna kallon TV. Ammu na ta janta da hira. Ita dai sai dai ta ce eh, to. Ji take yi kamar ta tambayi Ammu Jarud ne? Ko zai dawo ne? Amma kuma ba za ta iya ba. Ta zauna a falon ne don ta ga ko zai dawo, amma har suka ci abincin dare bai dawo ba. Har Ammu ta nufi bedroom ɗinta ta kwanta bacci. Batul na falo har ƙarfe 2 na dare. Zuwa yanzu Batul ta cire rai zai dawo. Ta nufi ɗakinta ta kwanta, ba bacci take ji ba, kawai tana kwance ne, tana tunane-tunane a kansa. Bata taɓa wuni cir ba su yi waya da Khalid ba sai yau. Tana ganin call ɗinsa amma yau gaba ɗaya ta ƙi ɗauka, saboda zuciyarta ba ta mata daɗi. Kyan fuskar Jarud kawai take so ta gani a cikin idanuwanta. A ɓangaren Jarud, da ƙyar ya kai kansa gida. Yana fakin ana kiran sallar magarib, don haka ya nufi masallacin da ke gidan. Jiri kawai yake ji a kan shi. Da suka idar da sallar magarib, ya zauna a masallaci har aka yi isha. Suna idarwa ya yi addu'o'i sosai a kan damuwar soyayyar Batul da kuma damuwar da Ammu take nema ta ƙara masa. Sai da ya kwashe minti 15 yana addu'a kanan ya fito ya nufi part ɗinsa. Direct bedroom ɗinsa ya isa. Ko kayan jikinsa bai cire ba ya faɗa gadonsa. Yana sauke ajiyar zuciya. Ya dafe saitin zuciyarsa da ke masa barazanar tarwatsewa. Baya jin zai iya rabuwa ba yarinyar nan. Rayuwa babu ita. Ji yake kamar da ita aka halicce sa a cikin jininsa. Kwanan ranar haka yayi ba bacci. Idanuwansa har zugi suke masa, amma kuma bai jin bacci. Ai ko da asuba sai dai ya tashi da rarrafe saboda azabar ciwon kan da ke addabarsa, wanda ke ƙaruwa duk bayan seconds. Da ƙyar ya iya sallar asuba ya kwanta nan kan dadduma, yana kallon sararin samaniya. Ya dawo Kaduna don ya ganta ya ji farin ciki, amma Ammu ta ƙara masa damuwa. Ita bata san hakan da ta yi ba shi ne makarin damuwarsa ba. So yake yi ya tashi ya je ya ganta amma ya kasa. Sau biyu yana yunƙurawa amma ya kasa tashi. Haka ya wuni, kawai sai dafa kai yake. Bai taɓa jin ciwon kai mai zafin wannan ba da yake ji yanzu ba. Yana ta kwatanta ciwon da zafin son yarinyar da ke zuciyarsa, amma ya ƙi kwatantuwa. Zafin sonta ya ninka na ciwon kan nasa. Babu abin da a duniya zai yi misali da zafin da yake ji na son yarinyar a ransa. Wunin ranar sai dai ya dinga sallah a zaune. Kai ka ce ya yi sati ɗaya yana ciwo. Duk ya fita hayyacinsa. Zuwa dare ko ƙwayoyin idanuwansa bai iya buɗewa ƙwarai saboda azabar ciwon kai. Haka ya kwana, yau ma bai rintsa ba. Tunaninta kawai Kuma baya nadamar son ta da yake yi. A ɓangaren Batul, ta dinga zuba ido ko za ta ga ya zo yau, amma shiru. Duk gaba ɗaya sai ta kuma jin ƙuncinta ya ninku. Sai zaman falo take yi. Da ta ji ƙarar mota sai ta sha ko shi ne. Har dare dai shiru. Yau ma sai da ta kai ƙarfe 2 na dare a falo. Har ma ta gaji ta yi bacci marar daɗi a falon. Gaba ɗaya baccin da ta yi bai fi na awa 3 ba. Ta farka ya fi sau 10. Don haka ita ma ta tashi da ciwon kai mai tsanani. Sai da ta sha magunguna ta samu sassauci. Tunda bai zo jiya ba, ta sa rai yau zai zo. Don haka take ta nishaɗi tana jiran zuwansa. Amma yau ɗin ma shiru. Ji take yi kamar ta yi kuka saboda damuwa. A ɓangaren Jarud, sai da ya yi kwana 3 a wannan halin, kanan ya kira Dr. Khamis ya zo gida ya duba sa. Zuwa lokacin inda abin ya fi galabaita, BP ɗinsa ya fara dubawa ya ga ya hau fiye da tunaninsa. Taimakon gaggawa Dr. Khamis ya bashi. Nan da nan ya sa masa drip saboda jikinsa ya yi weak da yawa. Yana sa masa drip ɗin ba jimawa bacci mai nauyi ya yi awon gaba da shi. Dr. Khamis ya jima yana mamakin dalilin da ke kawo ma Jarud hawan jini a kwanakin nan. Shi a tunaninsa ai Jarud bai da damuwa, sabida komai na duniya ba wanda Ubangiji bai bashi ba. Yana da cikar halitta, uwa uba yana da mahaukatan kuɗi fiye da tunanin Dr. Khamis. Shi ya sa yake tunanin meye damuwarsa a duniya da yake sa masa hawan jini har haka. Dakto ya zauna har ya tashi a bacci yana ta mamakin yadda ya ga matansa ba wacce ta shigo. Ya san matan shi biyu, amma ko ɗaya bata shigo ba. Abin ya ɗaure wa Dr. Khamis kai. Sosai Jarud ya ɗan ji sauƙin jikinsa da ya farka a baccin. Sai sannu dakta ke masa. Dakta da kansa ya fita ya siyo masa abinci mai rai da lafiya da kayayyakin da marar lafiya ke buƙata. Kaɗan Jarud ya ci kawai. Tunaninsa na kan Batul. Yau har kwana 3 bai ganta ba. Ammu ta kira sa ya ɗauka. Suka gaisa ta tambaye sa lafiya kwana biyu? Ko ya koma Lagos ɗin ne? Jarud ya ce mata a'a, kawai aiki ne ya masa yawa. Bai nuna mata bai da lafiya ba. Ta so ta gane a voice ɗin shi, amma ya hana hakan. Suka yi sallama. Duk doctor na zaune. Shi ya yi jinyarsa. Ranar ma nan ya kwana. Yana ba shi kulawa sosai. Washegari ma haka ya kai har bayan azahar kanar ya bar gidan. Bayan ya gama kwantar ma da Jarud hankali akan ya cire damuwa a ransa. Sosai Jarud ya ji daɗin kasancewar Khamis a gidan, saboda ya ɗan ɗebe masa kewa, ya ji ƙarfin jikinsa. Burinsa ɗaya kawai ya je ya ga Batul. Shi ko bai taɓa ta ba ma ya ganta. Daman baya zuwa gare ta da niyyar ya taɓa ta. Da ya ganta ne rayuwarsa take canzawa. Bayan ya yi la'asar ya yi wanka saboda ya ƙara jin ƙarfin jikinsa. Ya shirya ya fito sanye da boyel dark brown. Ya yi matuƙar yin kyau. Ga shi ya ƙara haske na ciwo. Amma ya cicciko saboda ya sha drip, sai da aka sa masa drip biyar saboda ruwansa ya yi ƙasa sosai. Ya ci abinci sosai yau ɗin. Dakta ya cika masa cikinsa. Ya fito compound da makullin mota a hannunsa. Yana so ya je gidan Ammu, amma kuma baya so Ammu ta sake masa wannan maganar. Ya sa ma ranshi ko za ta dinga yankan naman jikinsa sai ya je ya ga Batul. Shi in dai zai ganta, ko me Amma za ta yi masa zai ɗan ji sassauci. Ya ja mota ya bar gidan zuwa gidan Ammu. A hankali yake tuƙi, zuciya fal Batul. Ta ko'ina sunan Batul ne a rayuwarsa yanzu. Yana sako kan motarsa gidan, idanuwansa suka yi kiciɓis a kan Batul, wadda take tsaye ta sha doguwar rigar atamfa mai ratsin blue da pink. Ta yafa mayafi white madaidaici, saboda a jikin atamfar akwai white, ta yi matuƙar kyau. Ɗinkin ya amshe ta, irin style ɗin nan ne mai bayyana tsantsar surar jiki. Ta gaji da zaman gidan saboda bai zo ba, gaba ɗaya ba ta jin daɗin komai.
Gidan ya mata duhu. Har Ammu ta fahimci tana da damuwa. Ta tambaye ta me ke damunta, ta ce mata ba komai. Shi ne yau ta ce za ta je gidan Ammu ta ganta ko za ta ji sanyi. Fitowarta kenan yanzu, tana jiran direba ya fiddo mota daga parking space. Jarud ya sako motarsa cikin gidan. Tunda ya ɗaura idanuwansa a kanta, sai da ya sauke ajiyar zuciya na zallar farin ciki. Nishaɗinsa ya dawo sabo a zuciya da fuskarsa. Nan da nan yawunsa ya tsinke, kamar yadda yake ji idan ya ganta. Amma na yau na daban ne. Daidai saitinta ya yi fakin motarsa, yana ƙoƙarin zuge gilas ya ga ta buɗe gaban motar ta shiga. Sam bata ankara ba, ta sha direban ne ya fiddo motar, shi ya sa ta shiga kai tsaye. Tunaninta baya tare da ita. Ƙamshin turarensa da ta ji ne ya haifar mata da mummunar faɗuwar gaba. Tana ƙoƙarin rufe murfin motar amma ta kasa. Cikin hanzari ta juyo ta ɗaura idanuwanta a kan shi, yayin da idanuwanta da nashi suka sarƙe cikin na juna. Zaro idanuwa Batul ta yi waje, haɗi da juye-juye, mamakin ya aka yi ta shigo motarsa. Sai yanzu ta ga direba ɗin da za su fita ya fiddo motar. Ta kalli Jarud wanda ita yake kallo ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta ta ce, "Kai ne?" Cikin farin ciki ta yi maganar. Haka kawai ta ji farin ciki ya lulluɓe ta da ta gan shi. Jarud ya yi murmushi ya ce, "Ni ne mijin Batul ba?" Wani irin murmushi ya sake suɓuce ma Batul. "Ina wuni?" Ta gaida sa kanta na ƙasa. Zuciyarta tana mata daɗi da ganinsa. Jarud da ke ta murmushin farin ciki da ya shiga ba zai misaltu ba. Ya fahimci bata san ma motarsa ta shiga ba. Ya amsa da "Lafiya lau, ya kuke?" Batul ta amsa da "Lafiya lau, za mu fita da direba. Ga shi nan yana jira na ma. Na sha shi ya yi fakin ma shi ya sa na shigo motar nan." Ta ƙarashe maganarta da kallon inda direba ya yi fakin motar yana jiran fitowarta, saboda ya ga shigarta motar. Jarud ya ce, "Ina za ku je?" "Gidan Ammu," Batul ta ba shi amsa. Da ta ce gidan Ammu sai farin ciki ya lulluɓe sa. Ya san ya samu dama yanzu, kuma zai dama insha Allahu. "Kina son fita ranki ya daɗe, kamar baki da aure ne a kanki ko? Saboda Ammu ta ɗaure miki gindi. Kina abin da kike so. Ta ma fi son ki a kan ni yanzu ko?" Jarud ya ƙarashe maganarsa yana kamo hannunta cikin nasa. Batul ta yi shiru bata ce komai ba. Tana gani ya kamo hannunta ta kasa ƙwacewa. A hankali yake matsar hannunta cikin nasa, yana kallon kyakkyawar fuskarta. Batul bata san me yasa ba, yana son matsa mata hannu. Ta rasa me yake matsawa a cikin hannun nata. "Ni zan tafi, direba yana jira na." Jarud ya ƙara kamo hannunta cikin nasa haɗi da kai ma saitin karan hancinta sumbata. Sai da jikinta ya amsa lokaci ɗaya. "Ana kallon mu fa, kar a ce mana 'yan iska," ta faɗi tana ƙara janye hannunta a cikin nasa ta tura kafaɗarsa a kafaɗarta. "Wa ke kallon mu?" Jarud ya tambaye ta sai kallonta yake yi kamar maye. In dai yana tare da ita, baya ganin kowa. Ya kai bakinsa ya lashi leɓenta. Ta ɗan ja da baya kaɗan. "'Yan wajen nan na kallon mu fa," ta ƙarashe maganarta tana nuna masa ma'aikatan da ke ta kai komo a tsakar gidan. "Ba mai kallon mu, gilas ɗina dark ne, ba mai ganin na ciki." Cewar Jarud da ke ta ƙara matsarta yana faman lashe mata saman leɓɓanta. "Zan tafi," ta faɗi tana niyyar fita a motar. Ya riƙo hannunta. Ba tare da ya ce komi ba, ya zuge gilas ɗin gefensa ƙasa. Daidai kusa da shi direba ɗin ya yi fakin yana jiran fitowarta. "Sule, ka maida mota zan kai ta kawai," Jarud ya ce da direba ɗin. Cikin ladabi Sule ya ce, "To ranka ya daɗe. Ina wuni?" Jarud ya amsa haɗi da maida gilas ɗin motar ya rufe. Batul na kallo Sule ya maida mota ɗin inda ya ɗauko ta. Ta juyo ta kalli Jarud ta ce, "A'a gaskiya, ni na fi so shi ya kai ni." Jarud ya ce, "Saboda ni ba ki so na, Kin tsane ni ko? Shi yasa kika ce ma Ammu ta raba mu ko? Batul ta yi shiru, kawai sai kallon bakinsa take yi yana magana. Bakinsa na ƙara kyau. Bakinsa na da kyau. Batul ta faɗi a ranta. Jarut ya kalle ta ya ce, "Rufo murfin motar." Ya ƙarashe maganar yana ƙura saitin inda ƙirjinta yake da kallo. Batul ta rufo murfin mota. Jarut ya juya motar suka fice a gidan. Bayan ya hau titi ya ce, "A can za ki kwana?" Batul ta ce, "A'a, Ammu ta ce in dawo, amma ta yadda in kai ƙarfe 10 na dare." Jarut ya yi murmushi ya ce, "Ok, yau ranar tawa ce kenan." Batul ta kalle shi da mamaki ta ce, "Kamar ya?" "Ba komai," Jarut ya ba ta amsa, sai murmushi yake mata. Yana kallon yanayin halittarta. Yanzu kuma gabaki ɗayansa hankalinsa ya koma kanta. Batul ta ce, "Lafiya baka zo ba kusan kwana 4?" Jarut ya ji daɗin tambayar da ta yi masa. Alamu ya nuna ta damu da shi. "Lafiya lau, tsoro nake ji kar in zo Ammu ta sake min maganar in sake ki." Batul ta ce, "To ai ta daina." Jarut ya ce, "Ai ke kika sa ta sa in sake ki." Batul ta marairaice ta ce, "A'a, ba ni ba ce. Ai ba ni kaɗai ta sa ka saki ba, har da sauran matanka ta ce ka saki." Jarut ya ce, "Ba wani, har da ke kika ce ai. Kuma sai na gaya ma Dada. Ke kika ce da Ammu ta ce in sake ki. Ke ma ai kin gaya min da bakinki saboda kina da wanda kike so ko?" Batul bata so a ce za a gaya ma Dada in ta yi laifi ba. Nan take hankalinta ya tashi, ta shiga roƙon Jarut kar ya gaya ma Dada. Saura ƙiris ta sa kuka. Sai murmushi Jarut ke yi yana kallon kyakkyawar fuskarta. Duk ta rikice. Yarintarta ke ƙara sawa yake ƙara son ta a rayuwarsa. "Zan haƙura, ba zan gaya masa ba. Amma sai kin min abu ɗaya." Batul ta ce, "Zan yi." Jarut ya ci gaba da magana. "Kina da waya?" Batul ta ɗaga masa kai alamar eh. "Yauwa, yanzu za ki kira Ammu ki ce mata za ki yi kamar sati ɗaya a gidan Ammu kafin ki dawo." Batul da ke kallon shi cikin mamaki zai sa ta ta yi ƙarya ta zaro ido waje ta ce, "Kai? A'a ni dai, saboda me zan yi ma Ammu ƙarya?" "Saboda ba ki so in gaya ma Dada laifin da kika min. In ba haka ba kuwa yanzu zan gaya masa. Har da ƙari ma zan miki." Cikin hanzari saboda ƙoƙarin ɗaukar waya da Jarut ke yi, Batul ta amshe wayar ta sa ta ijiye ta ce, "Ni dai don Allah a'a. Ni na fi so in zauna da Ammu saboda ita tana bari na in yi wasa. Amma kuma cewa take yi na girma in daina wasan yara." Jarut ya kuma murmushi ya ce, "Ai a gidana za ki yi sati ɗaya ɗin." "What?" Batul ta faɗi tana kallon shi ta zaro ido waje. Tana girgiza kai alamar a'a. Ta ce, "Me za mu yi to in mun yi sati ɗaya tare?" Jarut ya lumshe idanuwansa ya buɗe su a kan hanya ya ce, "Ba abin da za mu yi, kawai ina so ki dinga taya ni hira ne, kuma zan kai ki gun wasannin yara. Zan ta siyo miki ice cream da chocolate." Batul ta marairaice tana faɗin, "A'a gaskiya, kada Amma ta ce na mata ƙarya. Alhalin ta ce ba na ƙarya kuma ta ce kar in fara." Jarut ya ce, "Wannan ai ba ƙarya ba ne. Kawai ke dai ki kira ko ni in kira Dada yanzu." Ya ƙara ƙoƙarin ɗaukar waya. Batul ta dakatar da shi, ta ciro wayarta a cikin white handbag ɗin da ke hannunta. Ta riƙe wayar a hannu tana ƙoƙarin kiran lambar Ammu. Kuma tana tunanin me za ta ce mata. "Gaskiya Ammu ba za ta yadda ba, sai dai in ce mata zan dawo gobe." Jarut ya ce, "To ki ce mata za ki dawo nan da kwana 4." Batul ta ce, "A'a gaskiya, kar ta min faɗa. Sai dai in ce mata kwana 2." Jarut ya yi shiru, zai yi wata magana sai kuma ya fasa ya ce, "To kira ta ki ce mata kwana 2 ɗin." Batul ta fara ƙoƙarin kira lambar Ammu. Zuciyarta na dukan uku-uku. Bugu ɗaya Ammu ta ɗauka tana murmushi daga cikin wayar ta ce, "Ɗiyata, yanzu nake so na kira ki in ji ya kika samu Ammu. Na san dai Dada bai dawo ba."
Batul ta ce, "Lafiya lau Ammu." "To madalla. Ki dawo da wurin, kar ki bari dare ya yi miki ƙwarai." Batul ta ce, "To." Ta juya ta kalli Jarud. Tana so ta faɗi abin da Jarud ya sa ta kuma tana tsoro. To masu sauraro.